Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, super étudiant. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, amma kuma ba karatun Faransanci ba. Yau mutane da dama za su sha mamaki a cikin Makaranta TV, amma da yake ba abun mamaki ba ne. Abin da ya sa nake abun mamaki saboda tun mun buɗe tashar nan ba mu yi wani kalan bidiyo daban ba. Dukkan bidiyoyin da muke ɗorawa darasi ne akan harkar Faransanci. To akwai wani tunani wanda tun kwanakin baya na yi, amma kuma Allah bai bani daman yi wani bidiyo a kai ko kuma magana a kai cikin bidiyoyin da muke magana ba. Sai da akwai wasu ‘yan uwa waɗanda suke tambaya ta, sun ce su suna da buƙatar su rubuta abin da muke rubutawa a tableau wanda muke fassarawa, su rubuta shi a littattafansu ko kuma a takardunsu, amma kuma baya fita musu da kyau. To sai nake to don haka zan yi mana bidiyo insha Allahu akan application ɗin YouTube wanda da shi muke shiga mu kalli karatun da muke yi ko kuma waƴansu abubuwa daban. To akwai waƴansu abubuwa wanda ya kamata mutum ya san su a YouTube in dai kana shiga YouTube, ka san amfanin su da kuma yin su. Abubuwan sun kai biyar dai zuwa shida. Sannan za mu nuna muku inda za ka shiga ka ƙara kyan bidiyo. In dai kana da réseau mai ƙarfi, kyan bidiyon zai fito maka clear fiye da da. Wannan wajen ma insha Allahu za mu nuna shi. Sannan a koda yaushe kuna ji mukan ce muku ku yi ƙoƙari ku danna alamar nan ta babban yatsa, wato wajen yabawa. Shi ma yau insha Allahu zan yi ƙoƙari in nuna muku amfanin yin wannan babban yatsa, danna shi a idan ka kalli bidiyo zan nuna maka amfaninsa. Sannan za mu nuna yanda za ka shiga cikin tashar da kake buƙata. Misali kamar Makaranta TV, akwai darasin da kai kana ganin kaman ba a yi ba, ka yi ta jira ba a yi ba, wataƙila an yi kafin ka shigo cikin tashar. To zan nuna maka inda za ka je, za ka bibiya ka ga kala-kala darussukan da aka ɗora, wato shiga playlist da amfaninsa insha Allah. Ku biyo mu cikin darasinmu kamar haka. To kamar yadda muka yi muku alƙawari, ko kuma in ce yadda na yi muku bayani, da fari idan ka ɗauki wayarka haka ka shiga cikin application ɗinka na YouTube, gashi nan kamar yadda muke ganinsa. Idan ka shiga wannan application ɗin YouTube, to bayan ka danna shi haka, ka shiga cikin YouTube application, ko kuma mu ce application game da waɗanda suke amfani da English. To idan ya buɗe ma haka, da farko, to ‘yan uwa, kamar yadda na gaya muku, yanzu idan ka shiga cikin, gashi kaman Makaranta TV. Bayan Makaranta TV ta buɗe mana kamar haka, idan kana son ka duba playlist, wato inda za ka je ka samu darussuka an kasa su kala-kala, za ka zo ka danna kan gashi kamar nan inda aka rubuta Makaranta TV. Nan inda aka rubuta, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi haka, ka ga nan sama gashi zai nuna maka video da playlist. To sai ka zo ka danna gefen playlist. Gashi nan kana gani kamar haka. Bayan ka danna gefen playlist, kaga zai kai ka ga playlist ɗin da muke da su. Gashi na vocabulaire, gashi na ABC, gashi na tafiya, yanda za ka karanci tafiya, sannan ga makaranta, koyon Faransiya, ga kuma muna tare. To idan ka zo haka kana son ka shiga gefen da za ka fara ABC ne, sai ka danna kan wannan ɗin haka. Bayan ka danna za ka jira ɗan buɗe, gashi nan bidiyoyi za su dawo maka. Za ka duba su kala-kala game da wanda ya maka, sai ka danna kan shi kamar haka.
Ka gani? Idan ka danna kan shi haka, zai kai ka duk inda aka fara
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa cikin tashar mu mai albarka, wato Makaranta TV YouTube channel tasha.
abubuwan da kake buƙata. To, game da abu na biyu, amfanin j'aime. Misali yanzu kaman gashi yanda na kalli bidiyon nan, sai in zo in danna masa j'aime, wato nan kenan. Kun ga inda na danna j'aime nan. To, bayan ka danna j'aime, sai ka fita kamar haka. To, idan akwai lokacin da ka taɓa kallon darasi amma kuma ka mance shi, ka mance sunan da aka sa mai ma, balantana ka rubuta sunan da aka sa mai kuma ka samu ka gan shi. Yaya za ka yi? Abin da za ka yi, za ka zo ka danna wajen bi, gashi nan kana gani, bibliothèque, nan za ka danna. Bari in zana ma wajen, ko da yake gashi nan za ka danna, gashi kana gani, nan za ka danna. Bayan ka danna shi haka, bari ka jira ka ga abin da zai yi. Réseau yana da ɗan nauyi. Kun gani, yanzu duk bidiyon da na kalla zai zo ya ajiye min shi nan. Kun gani? Idan ba ku manta ba, ai ɗazu farkon shiga na YouTube kun ga wannan bidiyon yana yi. To, duk bidiyon da ka taɓa kalla kana ja haka, za ka zo ka same shi har ka shiga kan shi ka yi kallo ba tare da ka je ka rubuta sunan shi ko kuma idan ka mance sunan shi ya yi ta baka wahala ba. To, za mu je kuma mu duba wajen yanda za ka shiga ka ƙara ka kalli bidiyo ya yi maka clear, wato ya fito maka clear. To, a yayin da kake kallon bidiyo, gashi kamar haka, za mu shiga cikin bidiyon nan. Saboda akwai wani ɗan uwa wanda ya tambaye ni yake suna so, bari zan rage volume ɗin.
Wato zai zamta tambaya da ba da amsa.
Yace suna son su rubuta abun da muke rubuta a tableau kuma ba sa ganin sa da kyau. To, kamar haka gashi yanda kake gani, ka shiga cikin bidiyo kana kallo, za ka taɓa saman bidiyo kamar haka. Bayan ka danna, za ka je gefen alaman parameter, wato setting. Bayan ka shiga setting, za ka ga gashi nan sama an rubuta qualité automatique 360p. To, za ka danna wannan wajen kamar haka. In ka danna shi, za su baka zaɓi yaya kake son ka kalli wannan bidiyo, automatic ko kuma haute qualité, wato za ka shiga, in ka shiga kaman gashi nan zaɓi na uku, kamar yanda bari zan maka shi ka gani. Ka yanzu ka shiga nan, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka shiga wannan wajen ka danna haka, wato bidiyon zai fito maka clear fiye da da, wato zai fito maka clear fiye da da yanda kake kallo. In kana son game da waƴansu wayoyi, za su nuna maka kusan gefe uku huɗu game da girman wayanka ne. To, in kuma a mutumin da yana nan wajen économiser des données nan, in kana nan gaskiya ba za ka ga, wato kaman in kana wannan wajen, kun gani, wannan ba za ka ga bidiyon da kyau ba. Amma idan ka shiga nan, nan za ka ga bidiyo mai kyau, rubutunka zai fito maka da kyau. Da fatan an fahimci abubuwan da muke koyarwa a nan. To, za mu koma, akwai wani abu kuma wanda nake so in nuna. Akwai waƴansu wanda muke ce musu abu kaza yana wajen description. Idan aka ce description ko description, za ka ga wannan alamar, wannan gata nan, kun ganta nan, ita ce za ka danna. Ita bayan ka danna ta haka, sorry, in ka danna ta haka, za ka ga duk abubuwan da aka ɗora A nan. Nan za ka iya ganin duk affiche ga link kamar nan in ka shiga afficher plus. To ka gani ga shi za ka ga inda ga link ɗinmu na Telegram inda aka nuna yatsu. In ka danna wannan rubutun na ƙasan shi zai kai ka link na Telegram kenan. Idan kuma aka ce ka danna mana alamar babbar yatsa, na san da yawa sun san ta, amma duk da haka za mu ƙara fahimtar da wasu. Mun san a kullum ana samun malami, sannan a kullum kuma akan samun sabo. Ku gani nan ga alamar da duk ɗan YouTube yana so da zaran ka kalli bidiyon ka danna mai ita. Kun ga wannan alama ita ce wanda muke cewa babban yatsa, wato j'aime, wanda suke amfani da English kuma suna cewa like. Sannan idan ka kalli bidiyon kuma kana so ka tura shi ga wani ɗan uwanka wanda ya kalla ko kuma a cikin group za ka tura, za ka danna wannan wajen. Ka ga wannan wajen? Bayan ka danna shi kamar haka, ka gani zai idan kana son link, wato idan kana son link za ka ɗauko nan. Idan kana son link nan za ka danna. Idan kuma ta WhatsApp ne za ka shiga, za ka danna nan, zai kai ka group ko kuma mutum ne ɗaya wanda kana so ka tura mai. Idan kuma Twitter ne shi ma kamar haka za ka danna kan Twitter. In ma a Telegram ne za ka danna kan Telegram. Duk inda ka so tura wannan bidiyon zai tafi insha Allah. Wannan bayanin zai matuƙar taimaka mana sosai. Kada a manta wajen inda za ka shiga ka kalli bidiyo mai kyau. Mun gode, sai wani darasi akan abubuwan da suka shafi wannan ɗin. Kada ku manta nan ma ni ne Malam Abdulmajid. Ina ce muku au revoir. Kada a manta da alamar subscribe.